Bayani sharhi akan maganan Malam Abubakar Alƙali Zaria. 'Yan uwa suna ta turo min kan maganan cin naman mage. Saboda haka yanzu bari mu bar ku da abin da yake faɗa ku ji, sai mu zo muku bayani insha Allah.
Dan Allah kowa tsaya. Wannan bidiyon kowa yana buƙatar wasu amsoshi guda biyu, kuma ni ma ina buƙatar su. Fara kallon bidiyon.
Kana kuma jin kwaɗayin nama, kuma baka da halin siyan nama. Kana da mage a cikin gida, yanka ta. Ko haramun ne? Dokta, ko haramun ne? Wai dokta ce in ka yanka ta ƙare kuma ba sai ka yi haƙuri. Ko ka nemi tarko.
Tambaya ta farko da za mu fara yi, wai dama ya halatta a ci naman mage? Wallahi ban taɓa sani ba. Wallahi ban taɓa sani ba. Na ɗaya kenan. Tambaya ta biyu, wai wannan magen ce yanka zai ci ko kuma wani abun ne ya kama da magen? Ni na kasa ganewa, an rudar da ni. Dan Allah wanda ya gane ya gaya min a comment. Sannan kuma ina so in gaya muku, studio mun yi sauƙin moli.
Wannan matashin yaro ya yi tambaya akan cin naman mage. To lallai cin naman mage, idan kai ɗan mazhabar Malikiya ne, idan kai ɗan mazhabar Shafi'iyya ne, idan kai ɗan mazhabar Hanabila ne, to cin naman mage haramun ne. Cin naman mage haramun ne, Malam Abubakar Alƙali. Da ka yi bayani, da mage da ɓera da gafiya cin su haramun ne. Eh, cin su haramun ne domin akwai hani daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cin naman su. Amma za mu fara bayani akan shi magen, ko me malaman mazhabobi suka tafi, Hanafiya, Shafi'iyya da Hanabila. Bari mu fara tafiya da Malikiya. Su Malikiya sun karhanta ne, amma mazhabobin nan guda uku, Hanafiya da Shafi'iyya da Hanabila, yahrimuna akala lahmil qit, su sun haramta cin naman mage. Li'annahu min as-sibai zatil anyabi, domin suna daga cikin dangogon zakoka. Mage tana daga cikin dangogon zakoka wacce take da fiƙa. Duk dabbar da take da fiƙa haramun ne a ci ta, sannan duk dabbar da ta iya zuwa ta farauta ta kamo wani abu mai rai ta ci da haƙora, to haramun ne a ci ta. Malam ya ce wa qad warada nahyu an akli kulli zinabin min as-sibai. Haƙiƙa hani ya gangaro daga cin duk wani abu wanda yake da fiƙa na daga ainihin dangin zakoka, haramun ne a ci shi. To da wannan ne malaman Hanafiya, malaman Shafi'iyya da malaman Hanabila suka ce cin naman mage haramun ne. An fahimta ko? Su kuma Almalikiya suka ce almashhuru inda Almalikiya, abin da ya shahara a wurin Malikiya, karahatan, wannan an karhanta ci, makaruhi ne. An gane ko? Eh, makaruhi ne, ko kuma au man'i akadil hirri ma tafsili fil mazhabi, ko kuma a'a, su kansu a Malikiyan akwai wanda suke ganin ma haramun ne cin naman mage. Haramun ne cin naman menene? Mage. An fahimta ko? Wa min adillati tahrimi, daga cikin dalilan da ya zama naman mage haramun ne shine hadisun Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin manzon Allah da yake cewa kullu zinabin minas sibai fa akluhu haramun, rawahu Muslim. Duk abin da yake da fiƙa, kullu zinabin, duk abin da ke da fiƙa, minas sibai, na daga dangogon zakuna, mage tana daga dangin zaki, fa akluhu haramun, cin wannan abun haramun ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da wannan ne Hanabila da Shafi'iyya da kuma Hanafiya suka ce cin naman mage haramun ne. To saboda haka Malam Abubakar Alƙali, ka daina yin yawan ba da fatawa kawai ba tare da kai bincike ingantacce ba. Yanzu ka ce cin naman mage halal ne, ga wani bawan Allah ya kamo mage ya yanka yana ci. Eh, Annabi ya ce inna ma hiya min ad-dawafina alaikum, ita mage an yi ta saboda ta riƙa kewayawa akan ku, ba a ce ku ci ta ba. An fahimta? Kamar yadda doki da jaki da alfadari, wal kaila wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina, da doki da jaki da alfadari, Allah ya ce don ku hau ku yi ado ne, ba don ku ci ba. Amma yanzu kana kallo irin su Lukuwa Sokoto.
Yace litarkabuha wa farfesu, ku hau kuma ku yi farfesu. Ya halatta cin naman doki. So ku rinka bibiyan mas'ala ta fiqhiyya na malaman fiqh, Malam Abubakar Alƙali, kamun a yi magana a rinka bincike akan magana. A gaskiya mafi ingancin maganganu, mafi yawancin magana shine na cin naman mage haram ne. Ba halal ba ne cin naman mage, halal ne, haramun ne, domin a zamanin Annabi ba a ci ba, Annabi bai ci ba, ko bai ce sahabbai su ci ba. In kuma akwai inda Annabi ya ci mage ko sahabbai suka ci naman mage, sai ka kawo mana. Annabi ya ce, malamai kuma sun kafa hujja da kullu zinabin min as-sibai fa akluhu haramun. Duk abin da ke da fiƙa, wanda yake da dangoga, wanda yake na dangogan zakoka, to cin shi haramun ne. An fahimta ko? Sannan bari mu yi muku bayani akan maganganun malamai. Za mu fara da aqwalul ulama min akli lahmil qitti, maganganun malamai bisa ga cin naman mage. Al-Imam an-Nawawi, an gane ko? Ash-Shafi'i, al-Imam an-Nawawi wanda yake kan mazhabar Shafi'iyya, ya faɗi a cikin fil majmu', a cikin majmu' nashi, ya ce al-qittu, ita mage, min al-haywanat allati yuhramu akaluha, tana daga cikin dabbobin da ake haramta cin namanta. Li'annahu min as-siba'i allati laha nabun, domin ta daga cikin dangogan zakoka da take da fiƙa, da take iya farauta. To saboda haka a wurin Imam Nawawi ash-Shafi'i haramun ne cin naman mage. Kuma Imam Nawawi daga cikin manya-manyan malaman da muke amfani da littattafansu, shi Arba'una, shi Kitabul Azkar, littattafan shi suna da yawa na addini. To akwai Ibnu Qudama al-Hanbali, babban malamin nan Ibnu Qudama al-Hanbali, shi ma ya faɗa a cikin Al-Mughni, ya ce wala yu'kalu al-hirru, ba a cin mage. Wala yu'kalu al-hirru, ba a cin mage. Sai ya ce wa huwa al-qiddu, shine mage. Sai ya ce wa bihi qala Shafi'i, wannan magana Imam Shafi'i shi ma ya faɗa, wa ashabur ra'ayi, da ma'abota ra'ayi. An gane ko? Wal ilalu, illan da ke tattare da mage, zalika wannan yakunu, yana kasancewa ne hushi min zawatil anyabi, yana daga dabbobi masu fiƙa, kuma Annabi ya haramta cin dabbobi masu fiƙa. Kai ba ma mage ba, cin ɓera haramun ne, cin gafiya ma haramun ne. Sai dai muna yara mun ci, Allah ya gafarta mana, amma hatta cin gafiya haramun ne. Eh, hatta cin gafiya haramun ne. An fahimta ko? Saboda haka magana mafi inganci cin naman mage haramun ne. Magana mafi inganci cin naman ɓera haramun ne. Magana mafi inganci cin naman gafiya ma haramun ne. An fahimta ko? Idan mun duba al-Imamul Kasa'i al-Hanafi, shi ma zakara anna min as-siba'i allati la yahillu akaluha, ya ce mage tana daga cikin dangogan zakoka da baya halatta a cita. In ji wa? Al-Imam al-Kasa'i, babban malamin hadisi, ya ce ma kana min zawatil anyabi, duk wanda ya kasance daga cikin dangogan dabbobi masu fiƙa, waye da kula fi hirru, ya ce mage ma ta shiga. Abin da nake so ku fuskanta, musamman kai Siraju Dogara, abin da nake so ka fuskanta shine idan aka ce mafi yawan malamai, jumhurul ulama, mafi yawan malamai sun tafi akan abu kaza haramun ne, to barin amfani da wannan abin shine mafi inganci. Saboda yanzu misali idan Hanabila, 'yan mazhabar Hanbaliya sun ce haramun ne, idan 'yan mazhabar Shafi'iyya sun ce haramun ne, an fahimta ko? Idan ya zama 'yan mazhabar Abu Hanifa sun ce haramun ne, to sai Imam Malik ya ce shi ba haramun ba ne, to za a ɗauki maganan wa'incan malaman mazhabobin guda uku domin su ne jamhur, sai a yi amfani da shi. An fahimta ko? Sai a yi amfani da shi saboda me? Su suka fi rinjayar da hujjojin cewa wannan abun haramun ne. An fahimta ko? Yawwa, amma dai mutlaƙan mutum ya zo ya halatta cin naman mage, wannan ba adalci ba ne, ba kuma ilimi ba ne. An sauka akan doron ƙa'ida, gare ya istisna'i. An fahimta ko? Amana ce ta ilimi, shi yasa muka zo muke gaya muku kar ku ji fatawa daga bakin alƙali, je ku ta kama magunan ku kuna cinyewa. Annabi ya ce an halicci mage ne saboda su dinga zagayawa a jikin ku, ba don ku rinƙa kama su kuna ci ba. Amma dabbobin ni'ima, Allah ya saukar da Suratul An'ami, suran dabbobin ni'ima, ga sunan awaki, shanu, raguna, duk wannan ku yanka su ku ci su.
Amma mage wannan an yi ta ne kawai saboda ta rinƙa kewayawa a tsakaninku, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai Ibn Rushd al-Maliki. Ibn Rushd babban malami ne, shi ma malamin fiqhu. Zakara al-khilafa fi sibai, ya ambaci saɓani a cikin dangogon zakuna. Wa bayyana anna mazhaba Maliki, ya bayyana lalle mazhaban Maliki fi kasirin min sibai, a cikin da yawa daga cikin dangogon zaki zakuka, laisa ka qaulil jamhuri, ba kaman maganar jamhur ba ne, fi tahrimi, a wurin haramtawa. Walizalika tawajjaha fil mazhabil Maliki, saboda haka ya fuskantar a mazhabar Malikiya tafsilatin, bayanai, fi hukumil hirri, a cikin hukuncin mage. To al-Imam Shafi'i rahimahullahu, shi Imam Shafi'i Allah ya masa rahama, ga abin da ya ce. Nassa yayi bayani ala tahrimi akadil hirri, ya ce haramun ne cin naman mage, cin mage. An fahimta ko? Imam Shafi'i rahimahullah. Li'annahu, domin ita mage, dakilun fi umumin nahyi, ta shiga cikin gamewa wurin hana cin namanta. Ana akali kulle zinabin minas siba'i, shine a ci dangogon zakoka, duk wata dabba da take da fiƙa daga cikin zakoka, to mage ma ta shiga ciki. An fahimta ko? Sannan malam ya ce jamhurul fuqaha, mafi yawan malaman fiqihu, su ne alhanafiya wa shafi'iyya wal Hanabila, sun tafi ala tahrimi akadil qiddi, abu haramun ne a ci mage. To kaga tunda jamhuri sun tafi, to wannan shine ake cewa tunda jamhurin malamai sun tafi akan haramun ne, ba mazhabobi guda uku, ɗaya ne ta ce makaruhi ne, ita ba ta ce halal ba ne, ta ce makaruhi. Abin mai a tuna, akwai abin da ake cewa halal, akwai abin da ake cewa makaruhi, an karhanta. Eh, sai in ya zama dole babu naman, ba wai in tana gidanka kawai ka kama ta ka yanka ba, ya zama dole ba akuya, ba kaza, duk wani nama da za a ci babu. To ita Malikiya sai ta karhanta, ta ce to ba a dai so a ci ba, ba so a ci ba, amma in dai har ana son a ci naman, babu naman, kuma za a iya shiga wani yanayi in ba a ci naman ba, to sai a ci a Malikiya. Shine makaruhi. Yawwa, shine makaruhi, shine abin da ake cewa makaruhi. An fahimta ko? An fahimta ko? To sannan za mu zo hukunci na gaba. Mun gama da hukuncin mage, za mu tafi hukunci kuma akan cin naman gafiya. Ita gafiya sunanta a Larabci aljurazu, gafiya kenan. So shi kuma ɓera alfa'aru ko alfa'aratu. An ce alfa'aratu macen ɓera, in an ce alfa'aru shi kuma ɓera. To cin gafiya ma wannan da muke yi, da matasa suke yin cin gafiya, shi ma cin gafiya haramun ne. Cin gafiya haramun ne. Dalili a bisa tabbatar da cewa cin gafiya ainihin haramun ne, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce kamsun fawasiqun yuqtalna, abubuwa guda biyar fasikai ne, kashe su ake yi. An gane ko? Fil harami, a haramin Makka. Na farko sai Annabi ya ce alfa'aratu, bera. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bera kashe shi ake, ba a cin bera. An fahimta ko? Ba a cin bera. Wa kaunul fa'ar, kasancewan bera, min al khaba'is, yana daga ainihin abu masu ƙazanta. Wal mu'zayat, yana daga cikin dabbobi masu cutarwa. Wa li'annahu la yu'kalu, ba a cin bera adatan, ga al'ada. Qala al ulama bi tahrimi aklihi, malamai sun yi bayani haramun ne cin bera. An fahimta ko? A Shafi'iyya da Hanabila da Hanafiya yahrimuna akalal fa'ari wal jurzi. Mazhabar Malikiya da Hanabila da Hanafiya sun haramta cin naman ɓera da gafiya. An fahimta ko? Naman ɓera da gafiya. Malaman Hanafiya suka ce nasu ala tahrimi akadil fa'ari, sun yi bayani akan haramcin cin ɓera, li'annahu min al-haywanatil mustaqzara, suna daga cikin dabbobi masu ƙazanta, wa darra, ko masu cutarwa. Su kuma Malikiya sai suka ce annal fa'arata, lalle ɓera, la yu'kalu, ba a ci. Wa zakarul fa'ara, sun ambaci dabbobi ɓera, min dummil haywanati, daga cikin dabbobi allati la yahillu akaluha, wanda su daman Nan Malikiya ba su saba da Hanafiya da Hanabila da Shafi'iya ba. Su ma a wurin Malikiya cin ɓera haramun ne. Za ga an je daji an kamo ɓeran daji ana ci, a'a, cin ɓera haramun ne. Eh, haramun ne. Eh, duka mazhabobin malaman fiqh sun tafi aka bisa cin ɓera shi ma haramun ne. An fahimta ko? Shafi'iyya sarrahu bi tahrimi akadil fa'ari. Su ma Malikiya, Shafi'iyya sun yi bayani, sun yi cikakken bayani a bisa haramun ne cin naman ɓera. Wa minhu al, daga cikin ɓera akwai gafiya. Li'annahu min al-khaba'is, domin duka suna daga cikin dauɗa, ƙazanta. Gafiya fa har cin mushe tana yi, har cin naman mutum tana yi a makabarta. Saboda haka ta cin naman gafiya ba wai cin shi banza barin sa banza ba ne, a'a, haramun ne cin naman gafiya. Eh, haramun ne. Yawwa. A sannan Alhanabila nasu ala tahrimi akal fa'ari. Yan mazhabar Hanbaliya su ma sun yi bayani akan haramcin cin bera. Li'annahu min alhayawanat allati warada shar'u bi qatliha, domin bera yana daga cikin dabbobin da shari'a ya gangaro cewa za ka gan shi ka kashe shi. Wa li'annahu mustakbasun, domin dabba ne mai ƙazanta. Wal jurzu, amma shi gafiya akbaru min al-fa'ari al-mu'tad, ga al'ada za ga yafi bera girma. Wa huwa dakilun fi jinsihi, shi ma ya shiga cikin jinsin bera. Gafiya ita ma bera ce. Wa hukmuhu inda ulama, da hukuncinsa a wurin malamai. To ga hadisin wa min al-adillati, daga cikin dalilan da aka ce haramun ne cin waɗannan dabbobin, hadisun nabi, akwai hadisin manzala da ce kamsun fawasiqun, dabbobi guda biyar fasikai ne, yuqtal na kashe su ake yi fil hilli wal harami, a lokacin kafin mutum ya ɗauki harama, bayan ya ɗauki harama. Ma'ana su ko a cikin harama mutum zai je aikin haji ko umara, in ya gansu an yadda a kashe su. Na farko shine alhayyatu, maciji, wal gurabul ablaq, wal gurabul ablaqu, wal gurabul abqa'u. Idan an ce al gurabul abqa'u, wa huwa al gurabul lazi fi rishihi bayadun wa sawad, shine hankaka mai fari da baki. Din da kaga hankaka mai fari da baki kashe shi ake yi, hankaka ne. An gane ko? To na biyu kenan. Na uku wal fa'aratu, sai bera, sai wal kalbul aqur, sai kare mai yawan ciwo. An gane ko? Mai yawan cizo kai. Eh, sai wal hudayya, wal hudayya. An fahimta ko? Idan an ce al hudaya shine wani tsuntsu ne wanda yake kama da shirwa, wanda yake kama da shaho. To shi ma wannan tsuntsun ya kasance zaka ga yana kama da shaho. To shi ma wannan tsuntsun an yadda a kashe shi. Wayannan su ne dabbobi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa ya ba da dama za a iya kashe su. Saboda haka ku isar da wannan saƙo zuwa ga al'umma. Wannan fatawa ta Malam Abubakar Alƙali tana buƙatar bayani. Cin naman mage haramun ne a wurin malaman Shafi'iyya da malaman Hanafiya da malaman Hanbaliya, amma a wurin malaman Malikiya su kaɗai suka ce makaruhi ne. Me makaruhi? Shine ba a so a ci ba. Su ba su haramta ba, amma ba a son a ci. Shine ma'anar makaruhi, ba a so a ci. Sai dai in ya zama duk duniya ba nama a wurin Malikiya, amma a wurin Hanafiya, Hanbaliya, Shafi'iyya haramun ne cin naman mage. Ɓera kuma wannan haramun ne, babu wani ɓeran daji da ɓeran gida, duk ɓera haramun ne cin shi. Hakan nan gafiya ita ma haramun ne cin ta. Ku isar da saƙon nan ya je zuwa ga al'umma domin su fa'idantu. Wannan matsala ce ta fiƙihu. In mutum bai fiƙihu ba za a sama damuwa. Matsala ce ta saɓani, amma dai jamhurin malamai sun tafi akan cewa haramun ne cin mage. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.